Allah ya kiyaye.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Wannan aya tana karantar da mu wadda muka karanta cewa yanzu halin da ake cikin rashin zama lafiya da fitinu da abubuwa suka ɓaci, da mutane masu hankali shugabanni sun zo sun zauna sun yi shawara a yi matsayi tsaya guda a koma zuwa ga abin da Allah ya da cikin shekara guda za a samu zama lafiya. Cikin shekara guda za a samu zama lafiya. Waɗanda an maƙiya da juna za su koma kamar ƴan uwan juna, ko da da mu musulmai da abokan zama duka, don kowa ya san gidansu. Saboda haka kowa zai riƙe matsayin gidansu, kowa matsayin gidansu ya san abin da aka so, ci gaba na arziki da kuma zama lafiya da haɗin kai. To da an bi umarnin Allah a cikin shekara guda, wallahi Najeriya sai dai ta ba wata ƙasa abinci, sai dai ta ba wata ƙasa kyauta, ba dai a bata ba, sai dai a zo a roƙa gare ta, ba dai a roƙa ba. Saboda ya zauna lafiya babu zalunci da zalunci. Amma saboda rashin zama lafiya da rashin bin umarnin Allah, in ba a bin umarnin Allah sai a ci gaba da zalunci. To saboda zalunci da da yawa, sai ka iske mutum guda ya sace abin da mutum miliyan 5 shi ɗai, ko mutum miliyan 10 shi ɗai, mutum guda ya kwashe su ya ɓoye, ga mutum miliyan 10 cikin yunwa. Inda ana ba a zalunci ana wannan, shugabannin da sun kai fagen gashi su adda jagoranci ba su kwana saboda kula da jama'a kamar irin sai Umar Khattabi. Amma in ka diba wasu rigunan su akwai mai dashi 12, kuma shi a shugaba, duk kayan da duk abin da akwai na mai talmani hannu ne shi sai abin da ya ce, amma kuma dashi shina da riga mai dashi 12. Haka nan na yanzu, musamman yanzu mulki ya koma ganima. Alhalin manzon Allah ya ce idza sara mulku magaraman fantaziru sa'ata. In mulki ya koma riban yaƙi, ma'ana wai waɗanda a bisa ɗaya ci ya koma ganima, wanda a bisa ɗaya ci sai wanda ya ga dama shi ba. To in mulki ya koma haka nan, to Allah manzo Allah ya ce to adibi alƙiyama ta kusa. Haka duk waɗanda abubuwa alamomin alƙiyama na ka hudowa. Yau duk inda ka iske an ce wani mai kuɗi na in ba da mulki riƙe yake da mulki, waɗanda an da mulki yau su suka yi kowa kuɗi, waɗanda su an da mulki yau su suka yi kowa ma'adinai, waɗanda an da mulki yau su suka yi kowa ƙaddarori. Haka nan ne a gaskiya. Da kuɗi wurin 'yan kasuwa suke. What is ushurul rizqi fi aqri sabqatin, tara ɗin arziki duka suna ga harkar kasuwanci. To Allah yanzu kuɗi wurin 'yan kasuwa suke? Babu. Amma akwai ma 'yan kasuwa yanzu? Babu, sai shugabannin. Ko wani ɗan kasuwa kaji an ce ya yi kowa kuɗi ya yi kaza, in an ka zo an ka zauna an ka yi binciken gaskiya, kana aske duk kuɗin nan nashi don su shugabanni na masu mulki. Iyaka ce kawai ɗan barin na riƙe shike da kuɗin, ɗan ƙirala ne. To saboda mi? Saboda aiki da littafin Allah. Allah ya ce maɗaukakin sarki, waɗanga mutane masu wannan sifar, afala ya tadabbaruna alqur'ana, shin wai su waɗannan mutane su halan ba su lura da alqur'ani, fa ya'rifuna alhaqqa, don su san gaskiya? Am ba haka ba, bal ba haka ba, bal su dai a qafaluha, ainihin makullaye wato na zuciya, ala qulubin, ya tabbata ga zuciya lahun nasu, wato kamar zuciyoyinsu an samu kulli, an kulle, ba su ganin gaskiya, ba su jin gaskiya, ba su sauraron gaskiya, ba su ganin gaskiya, ba su jin gaskiya, ba su sauraron gaskiya. An kulle su gaba ɗaya, in ji Allah. Saboda haka in an gyara, Allah shi gyara. Dama al'ada Allah ce, duk sanda mutane suka karkace, shugabanni suka jirkice suna zalunci, hukumomi ba su tsayawa su yi adalci, ba a aza mukami inda ya dace, to shi kenan shi kuma Allah sai shi ƙyale mutane su yi faɗa cikin haɗari. Allah ya kiyaye mu. Sai an kai fagen da mai mulki da wanda bai da mulki, kowa bai da kwanciyar hankali, kowa kullum suna ɗar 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 kada wani abu same shi, saboda an bar gaskiya.
Allah ya sauƙa muna.